To mu dai lokacin da muka je, mu a bakin hanya aka ajiye mu.
Me a hannunka lokacin?
Bindiga ce.
Wace irin bindiga?
Mai tashi ɗaya.
Me ake kiranta?
Ni ka san ba mu daɗe da abun nan da suka fara abun nan ɗinmu. Ni ya san sunan bindigun ma, alƙur'an ni ko sunan bindiga ɗaya ma ban sani ba. Na? Lokacin da muka je nan ɗin kada da muka je, sai aka sauke mu a bakin hanya, a gefen hanya suka je su haka aikata abin da za su aikata. Abun nan mutanen nan da suka harbe. Mutane shida. Eh, da suka je suka harbe su.
To kai me kake da AK-47 ka je kaza sun yi?
Yauwa, suka je suka harbe mutane. Mutane shida ne suka harbe. To he shi ne he da suka dawo, he suka ɗauke mu, he muka tafi.
Su mutanen me suka muku kuka harbe su?
Na?
Me suka muku?
Wallahi ni ban san abin da suka yi masu ba.
Zancen ɓoye-ɓoye babu shi. Saboda mu yanzu mun riga mun zo hannu gante, zancen duk wani ɓoye-ɓoye muke duk babu su, duk babu. Yauwa, kana ji, su suka iso, suka yi harbin nan, suka harbi mutanen nan. Mu wallahi kuma mu shi ne ba mu sani ba, mu muna kan hanya, mu biyu aka ajiye mu nan. Da bindigun mu masu tashi ɗaya ni da wannan. Yauwa. Yauwa, suka dawo muka tafi. Da muka je a nan inda suka kira mu a waya mu haɗu nan, suka ce to mu tafi inda za mu kwana, muka tafi. Da suka tafi muka zo muka ajiye bindigun nan, nan inda muke haɗuwa nan cikin ramin nan, a nan muka ɓoye su cikin ramin nan, a cikin duwatsu, a nan muka ɓoye su muka tafi.
Me kuke da bindiga?
A'a, misali ne ce, da su muka tafi su bindigun.
Kuke da bindiga?
Tare da su, tare da mu suke tafiya su Lurwanu.
Me kuke da bindiga?
Na ce ke, eh, kidnapping ɗin tare da mu suke tafiya. In mun je, sai su ajiye mu a baya.
Kuke tare kuke zuwa ku yi kidnapping?
Yauwa, in mu, yauwa.
Mutum nawa kuka yi kidnapping?
Yauwa, kana ji, muna zuwa.
Mutum nawa kuka yi kidnapping?
Muna zuwa.
Okay.
In mun je, idan muka je Huraja suka ajiye mu gefe kan hanya. Suka yi abin da za ku yi, muka taho a kan mashin, da muka taho muna
Kidnapping nawa ake baka?
Wallahi ni sau ɗaya na san ma sun bani 10,000 suka ba mu sau ɗaya, 10,000 goma sau ɗaya. Eh. Yauwa, sai mun je can arewa Longomi. Kana ji, ran da aka yi halbin na Huroja, shine da mu aka yi, aka je a Longomi ma suka ɗauko, aka ɗauko da mace da namiji biyu. Iya shine biyun nan shine kawai aka je da mu, mu biyun nan haka, mu biyu. Da bindiga mai tashi ɗaya ɗaya mu biyun nan haka. Shine kawai su Lurwanu suka je da mu, su Lurwanu su ne. Eh? A'a, mu suke ba mu, ban san suke ba mu su Lurwanu. 10,000 goma da na ce ma 10,000 nan ita. So ɗaya da muka je ka ɗauko matan nan can arewa Longomi, iya shi suka kawo 10,000 goma da shi, ni da shi. Wa kana ji, wallahi tallahi da mu wannan tsarin a kwanan nan ba sana'a mu ba ce. Kana ji, wannan shi ƙanin Lurwanu ne wannan. Kana ji? Ni kuma wannan tsohon mu, dukan mu tsohon mu ɗaya. Amma tsohuwa kowa tashi. Da tsohon mu ya rasu, kowa da gidansa, su ma da gidansu ana hidin Lurwanu. Kana ji? To sana'an nan Lurwanu shi ya koma bawan Allah nan. Yauwa, shi ma kuma sai ya samu ya ce, kai kaji kaji. To yauwa, shi wannan yau to ranar Lurwanu ya kira mu da duka, ya ce dukan mu zo a nan a guri kaza akan hanyar yan kwankwaman nan da muka je da wannan za mu je mu ɗauko bindigun, ya ce mu je. Muka je a gurin, ya ce mata kaji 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 abin da ya faru, mu tafi. Muka tafi ba bindiga mai tahi ɗaya ɗaya dukan mu, aka goya mu a mashin a nan gangare muka tafi. Da muka je ƙofar gida ya ce mu tsaya can, mu tsakar mu iso mu tsaya can. Suka iso suka ɗauko mace ɗaya da namiji biyu muka taho. Muna zuwa akan rami da suka ce mu tsaya nan, nan suka ce mu to maza mu tafi, suka karɓi bindiga suka ce maza mu tafi. Can da muke kwana muka tafi. Su ma suka yi nasu daga lokacin. Yau matar miliyan 2, mazan ma miliyan 2 2 ne. Haka abin da suka karɓa. Kuma naira 10,000 goma suka ba mu daga nan daga